Wata kotu a birnin Yamai na jamhuriyar Nijar dai ta yi wa Salim Bazoum sakin talala bayan share sama da watanni 5 a hannun sojojin da suka yi wa mahaifinsa juyin mulki. Yanzu haka dai bayanai da DW Hausa ke samu na nuni da cewa Salim ya arce zuwa ƙasar Togo da ke zama mai shiga tsakani tun bayan da sojoji suka kifar da gwamnatin farar hula a Nijar ɗin. Salim dai ya gamdakatar da waɗannan sojoji ne a lokacin da ya zo hutun makaranta daga ƙasar Faransa, daidai lokacin da aka hambarar da gwamnatin mahaifinsa. Salim, ɗaga hambararren shugaban ƙasar Nijar Mohamed Bazoum, ya cika shekara ta 23 kenan a duniya, domin kuwa an haife shi ne a ranar 27 ga watan Afrilun shekarar 2001 a babban birnin Yamai. Salim Bazoum shine ɗa na huɗu kuma auta ga iyayen nasa, inda yake biya wa yannansa mata uku da suka hada da Zaziya, Hinda da kuma Hawa Bazoum. Kafin zuwan wannan hukunci dai, dama a watan Oktoba shekarar da ta gabata, sai da kotun ECOWAS ta umarci hukumar mulkin sojan Nijar ɗin da su saki hambararren shugaban ƙasar da iyalansa, waɗanda ta ce ci gaba da riƙe su tamkar take musu haƙƙi ne a matsayinsu na 'yan adam, lamarin da ya saba da dokar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa da ƙasa. To amma sai dai a wata hira ta musamman da ya yi da manema labarai a kwanakin baya, shugaban gwamnatin riƙon ƙwaryar mulkin soja na Nijar Janar Abdurrahman Tchiani ya ce tun da farko sai da suka ba wa Salim zaɓi akan zai tafiyarsa ko kuma zai tsaya da mahaifan nasa ne, sai ya ce babu inda zai tafi ya bar iyayensa. Sai dai ko a ziyarar da tawaga shiga tsakani ta ƙungiyar ECOWAS ta kawo Nijar ɗin kwanakin baya ƙarƙashin jagorancin tsohon shugaban Najeriya Janar Abubakar Abdulsalami, a yayin ganawarta da hambararren shugaban ƙasar, ta bakin shugaban tawagar ta ce Bazoum ɗin ya shaida musu cewa ya nemi alfarmar sojojin da su bar ɗan nasa Salim ya koma makaranta, amma suka ki. A yanzu dai kotun sojojin ta ce Salim in ya kasance cikin shiri, domin kuwa a koda yaushe za ta iya neman ya gurfana a gabanta don ba da bahasi sakamakon tuhumar da take mishi na laifin haɗa baki wajen yi wa ƙasar zagon ƙasa. Wasu 'yan ƙasar dai na ganin wannan a wani mataki da ke alamta shirin hukumar mulkin sojan Nijar ɗin na cika sharuɗan da ƙungiyar ECOWAS ɗin ta gindaya musu kafin sassauta takunkumin tattalin arzikin da ta ƙaƙaba wa Nijar tun bayan juyin mulkin. A saƙon da ya isar a shafinsa na Twitter, ministan harkokin wajen Togo Robert Dussey da ya gana da Firaministan Nijar ɗin a ranar 8 ga watan Janairun nan ya yi godiya tare da yaba wa shugaba Tchiani dangane da wannan mataki na sallamar Salim ɗin. Ita ma gwamnatin Najeriya ta yaba da wannan mataki na gwamnatin Canin, har ma ta ƙara da cewa ya kamata sojojin su saki Bazoum don cire musu takunkumin ECOWAS. Da farko dai an shirya wata ganawa da shugabannin mulkin sojan Nijar ɗin da wata tawagar ECOWAS a ci gaba da ƙoƙarin sasanta rikicin siyasar ƙasar a ranar 10 ga wannan wata na Janairu da muke ciki, amma Firaministan ƙasar Ali Muhammad Lamine Zeine ya buƙaci da a ɗage ta zuwa 25 ga watan. To sai dai duk da cewa wannan saki da aka yi wa Salim na talala ne, amma ba zai hana shi ba gudanar da al'amuran shi na rayuwa kamar yadda wasu ke tunani, ciki kuwa har da tafiye-tafiye ƙasashen ƙetare. Illa dai kawai an buƙaci da ya kasance cikin shiri domin amsa kiran kotun a duk lokacin da ta buƙaci ganin shi. DW Hausa, Yakubu Umar Mai Gizawa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.